Baba Suda, Sarkin Labari.
Yunwa ta takura lebura ya tafi ya ciyo bashin biredi, bayan ya gama ƙasumar biredin ya sha ruwa sai ya tuna ya je da keke karɓo bashin biredin ya kuma manto shi a can.
Kawai da ƙafa na dawo, da na dawo sai na ci biredin nan, na ga na dawo da hayyacina. Sai na tuna a da keke na jefa ba na ƙafa ba.
To wai ashe raba wuta yake yi, gari ya ci wuta, mata biyu da ‘ya'ya biyar suna gida suna jira. Shi ma kuma cikin ba komai ya gaji da zagayawa ba aikin, ga kayan abinci sun ƙara kuɗi.
Yau masara ta tashi, bayanin mulki gero ya tashi, shinkafa ta tashi,
Bayanin mulki bayanin abin mamaki an ce rogo ma ya tashi.
To wai ashe dai raba wutar ba shi kaɗai ba ne, suna nan da yawa cikin mutane.
Ta sai da aka kira na aka tabbatar min da yarinya ta ma ta fara suma, a wannan hankali na ya tashi na riga da na yo gida.
A hannu guda kuma ɗalibai sun ce sai dai fa malaman aji su yi haƙuri, bana iya canjan ajin ne kaɗai na wajibi, amma fa canja sababbin littattafai ba dole.
Sai ka rubuta "Welcome to JS1", sai ka ci gaba da rubutunka. In bai cika ba, za ka yi da shi JS3.
To akwai kuma masu jin tsoron bulalar malamin ajin.
Ni gaskiya zan yi guda 12 saboda in ji alakaɗa min duka.
To mai sauraro da ji ko da fahimta, kai ka san inda shirin ya dosa a yau, domin dai inda baki ya karkata ta nan yawu yake zuba, amma kuɗan jira muna dawowa. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, wai ko nasara na jin tsoronki. Kuma gabanin mu nitsa cikin shirin, za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Hakimin birnin Kano da kewaye Alhaji Faruku Abdullahi Sarki Sani Yola ya ce rashin wayewa ne take saka wasu mutane ke ɗaukan masu rabon magani gida-gida a matsayin masu shan jinin al'umma. Hakimin ya bayyana hakan ne a yayin da ƙungiyar Sisadi ta gudanar da taron wayar da kan al'umma kan gudun masu raba maganin a cikin unguwanni, inda ya ce kamata ya yi mutane su rinka tsayawa suna bin abu cikin nutsuwa. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta cire haramcin biza akan 'yan Najeriya kamar yadda shugaban ƙasa ya bayyana. Wata sanarwa daga fadar shugaban ta United Arab Emirates UAE ta ɗauki matakin ne bayan ganawar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi da takwaransa Muhammad bin Zayed Al Nahyan a yau Litinin a birnin Abu Dhabi. Kazalika yarjejeniyar na nufin kamfanonin zirga-zirgar jiragen sama na Etihad da Emirates za su ci gaba da shiga da fita a ƙasar nan nan take, a cewar sanarwar da Ajuri Ngelale ya fitar. Daga sashin labarai, Maryam Ahmad Alim Manzo.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Ramlat Labaran Tanko da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yadda asirin wata mata ya tonu saboda mai gidanta ya auro wata ya sake ta, ita kuma ta shiga ‘yan surkulle wai duk iya wuya sai ta koma ta kauce hanya.
Saƙonmu na farko cewa yake, tabɗijan, ai laifin masu zuwa wajen bokayen ne, Allah duk rintsi ka bar ma'anaka, daga Alawiya Tudun Fulani. Ba ruwana da malam balantana boka, sako daga Yushawa Abban Siyama. Mai zuwa gidan boka ya kaji da tonan silili, sako daga Ibrahim Burga. Baba Suda kenan, kishi kumallon mata, ai tun da kika je wajen boka kin faɗi domin kin manta da Allah, sako daga Abba Gemu yar gaya. Mata masu zuwa wajen bokaye akan kishiya a ji tsoron Allah, daga Sagir Saga yar gaya. Shi ko saƙon Sani Bala Tudun Wadar ɗan Kadai cewa yake, Allah ya kyauta, mata a yi hatara da zuwa gun bokaye, a koma ga Allah. Subhanallahi, ai zuwa wajen boka shirka ne, Allah ya kiyaye, daga Garba Idris ɗan Fulani Hotoro. Za mu karkare da saƙonmu na ƙarshe inda take cewa, kai duniya ina za ki da mu, Allah ya kyauta, su kuma boka da masu zuwa ku ji tsoron Allah, daga Maryam M. Yahuza.
Jigon rahotanninmu a yau Zai kalli batun yadda rayuwa ta zafi, abubuwa suke ƙara ta'azzara. Kama daga kan kayan masarufi na yau da kullum har zuwa kan uwa uba kayan abinci da suka zame wa mutane dole. Kuma babu na kamfani babu na gona, kai ko da bugun ƙato za ka siya a yanzu sai kayar fagumi. Nazari da tunanin abubuwa daban-daban duk ya haɗu wa mutane yawa aka, suna yin wannan sai kuma kaga sun saki sun faɗa wancan ko su tsaya cak su ma ɗauke wuta. Musamman ma masu iyali da yawa ba ƙarfi, mata guda kaza da ‘ya'ya 10, wasu ma har sun kai sha. To kai yanzu ko ba masu ɗin ba, ko da guda ɗaya ce da kai taladan noma sai ka ji me ake ji, domin kalangun na saman yana da ƙara sosai, duk iya toshe kunnenka da za ka yi sai ka jiyo ƙararsa kuma dole ka taka. In dai ba ko ‘yan tsirari na babban birni ba waɗanda sun ci sun da kai da su ma ake rabo a babban birnin. Amma idan dai har ɗan uwanmu ne malam talaka, to ko da man fetur aka bar mutum ya isa ya riƙe shigan ya masa ɗaurin butar malam ta ko ina ba sauƙi. Komai na cikin gida ya tashi dalilin man fetur ɗin. Bare a zo kan batun dala uwa uba kayayyakin waje. Tun da dai mu a nan ƙasar kayayyakin wajen sun fi ‘yan cikin gida yawa, kaga kenan ta ko ina ba sauƙi sai wajen Ubangiji, mu kama mu riƙe. To yunwar dai ta takure wani lebura Malam Umar Musa a nan Kano, ya tafi ya ciyo bashin biredi. Bayan kuma ya gama ƙasumar biredin ya sha ruwa sai ya tuna ya je da keke wajen karɓo bashin biredin ya kuma manto shi a can.
Kuma na je na karɓo biredin nan ma bashi na je na karɓo. Kawai da ƙafa na dawo, da na dawo sai na ci biredin nan naga na dawo da hayyacina. Sai na tuna a da keke na je fa ba na ƙafa ba. Sannan na koma mai shago ya tambaye na ce a ko kuɗinsa na dawo na kawo. Na ce a'a.
To,
To wai ashe raba wuta yake yi, gari ya ci wuta, mata guda biyu da ‘ya'ya guda biyar suna gida suna jiransa, shi ma kuma cikin ba komai. Haka ya gaya wa jakadan labarin Yasir Baba Yusuf cewa yunwa ce.
Wallahi yunwa ce, yunwa ce kawai ya sa na manta keke na.
Malam Umar, meye sana'arka?
Leburanci nake kuma wani lokaci mun je ma ba za mu samu aiki yi ba. Wani lokaci ma ka samu kuɗin abinci ma sai ya gagara.
Shin kana da aure ne?
Eh, ina da aure, mata na biyu, yara biyar.
To ya maganar ci da shan su fa?
Wani lokaci dai za a samu safe da rana, wani lokaci ma na safe sai ya koma na rana, na rana ya koma na dare. Wani lokaci sai a yi dabaru dai, wani lokaci kawai sai dai a yi salati kawai.
To ko a wata unguwa ma mai sunan ‘ya'yan itaciya a nan Kano, wani limamin kamsin salawati sai da ya kusan kwana 5 kullum sai rabon wutar idan ya zo sallah e ta famar rafkanuwa. Ashe wai shi ma hakan take, tasa ce ta ishe shi, ga kuma ‘ya'yansa na ma'aura guda uku duk an sako su sun zo gida sun tare a gabansa. Sai bayan da wasu ‘yan abubuwa suka gifta ya dafa ₦500,000 ya warware, sannan aka gane, amma dai mun tsaya iya haka, ba sai mun faɗi cikakken sunan unguwar ko limamin ko kuma mun saka murya ba saboda sirrantawa. Ko da dai ba su kaɗai ba ne suke tsintar kansu cikin irin wannan hali, kowa yana da tasa, kawai dai ba sani ake ba. Domin ko da jakadiya Maryam Ahmad Alin Manzo ta zagaya cikin mutane ta jiyo yadda suke yin tasu rabon wutar suna ta tunani.
Daga gida na fito a zumma zan koma zan je zan kai iyalina asibiti, amma sakamakon da na fito bisa ga yanayin harkar da nake yi bata warware mini ba, amma har na iya mantawa sai da aka kira na aka tabbatar min da yarinya ta ma ta fara suma. A wannan hankali na ya tashi na riga da na yo gida.
Ce masa da Allah ya ba mu aron diga saboda muna so mu gyara. To amma ga digar a hannunsa, kurin ya tafi yana laluban yana ta nema, ana cewa dan Allah ka ba mu digar, yana ai ita nake nema wallahi. To saboda kurin halin rayuwa da ya shiga, tana hannunsa bai san tana hannunsa ba.
To, ko a Facebook ma mun yi wannan tambayar, mutane kuma sun amsa, Baba Gaza, me suke faɗa?
Muhammad Mutaka Kala, da ra'ayinka za mu fara, kake cewa ai ka san yunwa ba ta da hankali, amma ji ba zan iya wannan mantuwa ba. Usman Yusuf ya bishi da cewa Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa, yayin da takwaransa Yusuf Abdulsalam Ibrahim ke cewa subhanallahi, gaskiya al'umma na cikin wani hali. Adamsu Ibrahim Kura yake cewa gaskiya mu a karamar hukumar Kura sai godiya ga Allah. Ishaq Cigo Yarga yake cewa eh mana, ai hakan shi yafi komai sauƙi, amma ni kuɗin abincin na manta ban biya ba a lokacin. Baba Suda, yunwa fa ba ta da hankali. Yayin da Husaini Ramlat Ismail ke cewa Allah ya gani ana shan kebura a ƙasar nan. Yayin da Abdullahi Wali zuwa ke cewa Baba Suda, hakan ta taɓa faruwa da ni, amma ni a daidaita sahu na hau aka hauce da ni ban kula ba ina tunani. Daga nan sai kaikare da dariya kuma ya garzaya a guje. Umar Abbas mamaki ngori muke cewa kai wannan rayuwa inda ranka ka sha kallo, amma Baba Suda sai dai ga abu a hannu amma dai sai ka ga ina neman sa. Suleiman dan Fulani ta kai ke cewa eh Baba Suda, ni fulawa na karɓo bashi na manto wayata a can, sai da na dawo gida sai waya ta ce inda ka ajiye ni ka ɗauko. Ina koma aka ce Suleiman ga wayarka, sai na ji daɗi Baba Suda. Muhammad Adamu Gama yake cewa ni ma na manta wayata a gidan cin abinci a nan Agege Lagos, Najeriya. Sai dai kuma mai rubutun bai faɗa mana ko ya koma ya karɓo ba ko kuma tana can har yanzu. Yayin da Mutaka MT Shawu ta kai ke cewa shi ya fi komai sauƙi cire wando ta ka. Irin haka ta taɓa faruwa da ni, wani aboki na ta neman biran rubutunsa a shi ya makale shi a kunnensa bai sani ba. Wasu kenan daga cikin tarin saƙonni da kuka aiko masu sauraro akan wannan maudu'i da aka karanta. Da yawa daga cikin ku kuna neman tsari ne da halin da aka samu kai, yayin da wasu ke habarto wasu al'amura da suka faru da su a baya. Sauran ɗinki gare ka.
To me dala yau dai na yi shiru dan da gora a bakin, no comment a yaren Turanci, amma dai labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995. Muna dakonku. Kuma kafin ya ƙaraso bari mu ratse ta kasuwa mu ɗauko talla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'ummar jihar Kano, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Sunana Dr. Alhaji Umar Gagara Badau, masanin itatuwan nan na hakika da kuka daɗe kuna jin labari. Ni ne mai kamfanin Gagara Badau Traditional Herbal Medicine. Hakika wannan cibiya tamu ta ɗauki dogayen shekaru tana taimakon lafiyar al'umma. A yanzu ina mai farin ciki da shigowa wannan gari naku mai albarka domin mu taimaki lafiyar ku da maza da yara da mata insha Allah. Da dama al'ummar da suka san magungunan mu suna jin daɗin sa, kasancewar akwai wasu magunguna da muke da su nau'ika daban-daban kala-kala, nau'ikan cututtukan mu ba za su kirgu ba. Adres ina bakin tashar Shahuci, shaguna masu kallon katangan bayan asibitin Murtala. Kana zuwa shago mai namba 4 kan titin Agadasawa. Namban wayata kamar haka: 081 477 33630, ko ka kira wannan kamar haka: 081 3359 630. Kuma ina so ku marabce ni in Allah ya so ya yarda domin ku gwada magunguna na ku kalli amfaninsu.
Marabanmu. To a nan kuma ɗalibai ne suka ce sai dai fasu malamin aji su haƙuri, bana iya canjan aji ne kaɗai na wajibi, amma fa canja sababbin littattafai ba dole. Su yi haƙuri, iyaye suna cikin wani hali, wai sai dai alankafe takarda iya inda aka yi rubutu a rubuta maraba da shiga sabon aji a ɗora.
Idan ka ɗauki littafi guda ɗaya na JS1, sai ka rubuta "Welcome to JS1", sai ka ci gaba da rubutunka. In bai cika ba, za ka yi da shi JS3.
Za ka iya ɗorawa daga kan inda ka tsaya ɗin ka ƙarasa.
To akwai kuma mai jin tsoron bulalar malamin ajin.
Ni dai siya zan yi guda 12 saboda in ji alakaɗa min duka.
An canja miki uniform da kika koma makaranta?
A'a.
Littattafai fa?
An canja mu.
An sai maka sabon littafi da uniform?
Sosai ma kuwa. Gobe ko jibi zan koma.
To jakadiya Ramlat Labaran Tankwade ta jiyo daga bakin iyayen su ma.
Wato abin da ya zo a matsayin mawacin hali saboda economic na rayuwa. Duk lokacin da za a koma zangon karatu muna fuskantar matsaloli na littattafan yara da kuma yawan zuwan su makaranta akan lokaci, saboda me za a ci kullum a cikin haka muke.
Gaskiya mun fuskanci ƙalubale sosai wallahi, musamman mu talaka, ga iyali kana da su, sai ka tashi silai 5 bakka da ita, ga mu da marayu, abin da za ka ci ma wallahi baka da shi. Haka nan dai yau suka koma, littafi ni dai ko ɗaya wallahi ban siya musu ba. Littafi ma ba a samu ba bare uniform.
To masanin koyo da koyarwa kuma mataimakin shugaban sashen kula da ɗalibai a jami'ar ilimi ta Sa'adatu Rimi, Rabi Abdullahi, ya fashin baƙi a kan al'amarin.
Al'ada ce damun in za a yi zangon karatu na farko da mafi akasari akan yi sabon kayan makaranta da sababbin littattafai da kuma abubuwa da dama domin canjin aji za a yi daga wani aji zuwa wani aji. Uwa uba kuma biyan kuɗin makaranta shi ma za a yi. To duk yaron da zai koma makaranta a bisa al'ada idan ba ka masa irin wani abubuwan, ta yaya zai ji daɗin komawa? Shi yaro bai san manage ba, bai san kuma abin da zai akan manage ba. To in har ba ka sai waɗannan abubuwan da littattafai, to in ya zo ya je makaranta dole sai ya taɓa harkar koyo da karatun wannan yaron, dole ne sai ya taɓa shi.
To Allah Ubangiji ya kawo mafita, domin dai ko da wajen ibadar Allah ma aikin haji da aka biya naira miliyan 3 ba ɗan guntu a wanda ya gabata. Sai kuma gashi a mai zuwa an ce wai iya kuɗin kafin alƙalami ma miliyan 4, ka ji wai dala ta tashi. Don haka Shek Tijjani Bala Ƙalarawi ya ce ya kamata a duba.
Da Allah a daure a doshi mai girma shugaban ƙasa, a roƙe shi alfarma a duba yanayin halin da ƙasa take ciki da sauran bayin Allah. Duk da cewa aikin hajji sai mai iko, amma dai yana da mahimmanci matuƙa da gaske a dubi yanayin yadda ƙasar take da halin da al'umma suka shiga, a rairaye kuɗin aikin hajjin nan, abin da bai zama lalle lalle ba ajiye shi a gefe don mutane su samu sauƙi.
To Allah Ubangiji ya sa saƙon ya je malam. Yanzu kuma sai yadda aikin layin dogo na gwamnatin tarayya da za a yi ya rataye al'ummar unguwanni daban-daban. Daga cewa wata 3 yau sama da shekara guda kenan shiru ba labari. An bar su suna a rataye babu makoma, shi yasa sakataren kwamitinsu Muhammad Sa'id ya ce sun kai kukansu fadar mai martaba Sarkin Kano Dr. Alhaji Aminu Ado Bayero mai jin koken al'ummarsa.
Na Kuyan, Damfami, ‘Yan Kusa, Zawaciki, Ɗanbare. Wannan awo an mana shi mai lambar KM a jiki. Wanda yake zaune a cikin gidansa yana nan, amma yana da buƙatar ya gyara, gyaran ba zai ba. Wanda yake gina domin ya zauna an dakatar da shi kar ya gina. Wanda zai fara ginin an dakatar da shi kar ya gina. Wanda yake noma domin ya ci abinci a gurin an ce in ya cire amfanin nomansa kai ya ƙara shuka wani abu. Mun zo mun kawo masa ƙorafinmu, kuma muna neman tallafawarsa da dukkanin al'ummar da suke da ruwa da tsaki akan wannan aiki, su duba Allah, su duba ma'aiki salama, su duba halin da muke ciki. Akwai marayu gaba ɗaya, yawancin gurin nan masu ƙananan ƙarfi ne, wani wannan abun kaɗai ya mallaka a rayuwarsa a duniya. Alhamdulillahi, muna kai masa wannan ƙorafin, ya kirawo hakiminmu, ya yi mar jawabi, kuma ya ba da umarni na a bibiyi wannan wajen fitowar haƙƙinmu. Masarauta ta ba mu shawara kan mu koma mu zauna lafiya, mu kuma ci gaba da addu'a, mu ci gaba kuma da haƙuri, kuma ta gaya mana mu sanar da hukumomin gwamnati su ma domin su shiga al'amarin.
To su ma dai kwamitin tsaro na Ɗorayi fadar suka garzaya a share musu nasu kukan. Haka shugaban kwamitin Malam Abdullahi Idris ɗan Fodiyo ya bayyana.
To mu abin da ke damu shine idan mun nemi taimakon 'yan sanda, to shi dagaci yakan je ya yi beli ko kuma ya nemi beli. To wannan shi ke damun mu, tunda shi shine mai gari, ka kamata a ce ya ba mu haɗin kai wajen ganin cewa an samu zaman lafiya a unguwar nan. Saboda haka mu muna iya ƙoƙarin mu wajen ganin cewa mun kauda su, mun nemi taimakon 'yan sanda an kama su, amma dagaci kuma na shi ne ita unguwar Ɗorayin sai je nemi beli gurin 'yan sanda. Mai martaba sarki ya tarbe mu, ya ji bayanan mu, amma ya kafa kwamiti su yi bincike, su karɓi shaidu daga hannun mu, daga hannun 'yan sanda, duka aka karɓi shaidu a tattara a yi filin kuma a je a kuma wajensa.
To shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Human Rights Foundation of Nigeria, Alhaji Muhammad Abdullahi Bello Gadon Ƙaya, ya ce su ma suna da makamancin koken. Kuma tun da dama su ma gaban uban ƙasa za su je su zube, shi kenan sun sauke musu nauyi.
Duk wanda talaka aka yi masa wani abu ya san in ya garzaya ya tafi da gudu gaban mai martaba sarki, in Allah da wannan hawayensu ya shari in Allah ya yarda.
To su ma dai masu rabon tallafin magunguna a birnin Kano da kewaye wajen hakimi suka kai kukansu kan cewa ana afkawa jami'ansu idan sun je za su ba da tallafin, kamar yadda shugabarsu Hajiya Zainab Ahmad ta gaya wa jakadiya Aisha Tukurfaga.
Akwai wata da matar gidan ta tsorata, ta rufe gidan, ta tattara 'ya'yan ta tsaya don ma'aikatanmu suna da jaka, sannan banda jaka akwai hijabinsu musamman da tambarin ma'aikatan lafiya da World Bank da kuma IHVN.
To a kan batun da masanin al'amuran shaiɗanin nan ko a ce aljanu Dr. Yakubu mai gida Kacako shi fusata ma yayi kan yadda mutane suke afka wa matan babu gaira babu dalili. A ce wai sun haɗa baki da aljanu, kai kaji.
Amma kurin mace ta zo, wataƙila damuwa ce ta same ta, ko ta kwana ma ba abinci, ko wannan abin na rayuwa, ƙuncin rayuwa, ta zo neman ruwa ko ta zo neman ɗan gari ko a rufe ta duka, ga masifar da take ciki na talauci, ga abin da kuma za a ƙara mata kuma a mata zargi. Wani abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. To na farko ma dai ba ma matan gida, kowa ma nutsuwa ya kamata ya yi. A nutsu a san menene abin da ake yi. Abin da ake gudu kar mutum ya yanke doka a hannu, domin abu ne wanda yake da wahalar ganewa. Abu ne da ake buƙatar sai an yi amfani da ilimi sannan za a iya fahimtar yadda abubuwa suke.
To ya kamata dai a kiyaye, mun tafi wajen Bakori, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Mabiya shirin Labari Na mai dogon zango sun daɗe suna jiran wanda za a fito musu da shi akan shine Raba Gardama, sai gashi kwatsam sun ga wanda ba sa tsammani, inda wannan da aka nuno a yanzu ya ja cece kuce da dama. Mutane suna ta wallafawa a shafuka daban-daban cewa ba shi suka yi tsammani ba, sun ɗauka za a kawo wani mai kwarjini wanda ya fi wannan izza, cika ido da dai sauransu. Wannan labari na ta yawo a shafuka da jaridu daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa gaskiya Malam Aminu Saira ka ja mana rai da yawa. Daman duk daɗe wanda muka yi wannan zamu tsaya mu gani shine Raba Gardaman, ai da mun sani ma mu ba mu sa ranmu ba. Wasu kuma suna cewa gaskiya kamata yayi a ce wanda yafi wannan karsashi da komai shi za a ba wanda zai iya karawa da Presido, amma wannan ai ba zai iya karawa da Presido ba dan ya fi shi komai. Sai dai bayan wannan abu da ake ta yi, sai mashiryin shirin Aminu Saira ya fito ya yi magana inda yake cewa kafin ma ya zaɓi wanda zai taka rawa a matsayin Raba Gardama sai da ya daɗe yana istikara, kuma sai Allah ya nuna mai cewa shi ne zaɓin shi. Ya ce ya kamata a ce mutane su rinka ƙarfafa musu gwiwa, ba wai komai abin da suka yi ba su caccake su, wannan abu yana durƙusar da su, kuma idan suka ci gaba da haka ko da cewa suka yi sun ajiye sun daina shirin wannan fim babu abin da zai canza, kuma su ma suna da hanyar samun kuɗi. Ya ƙara da cewa bai kamata a ce a kullum mutane suna tsammanin wanda ya daɗe ake ganin fuskan shi shi za a ƙara kawo musu a matsayin wanda suke son gani ba, ya kamata su ma sababbi masu tasowa a ƙarfafe su su zama wani abu. Labarinmu na ƙarshe kuma shine kujerun da ake ta karɓa a jihar Kano na jam'iyyar NNPP ake miƙawa APC. An haramta wa ɗan tsagin NNPP Rabiu Musa Kwankwaso kujerar majalisar wakilai biyo bayan rashin gaskiya da ya aikata gabanin zaɓen majalisar. Kotun sauraron kararrakin zaɓe ta jihar Kano ta soke zaɓen ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Kura Madobi Garun Malam a majalisar wakilai. Kotun dai ta danganta tsige ɗan majalisar wakilan na jam'iyyar NNPP ne bisa gaza yin murabus daga aikinsa a jami'ar Bayero ta Kano kwanaki 30 gabanin zaɓen, inda aka ƙwace daga hannun Yusuf Datti aka miƙa wa Musa Iliyasu Kwankwaso. Haka kuma kotu ta ƙara tabbatar da Maniru Babba ɗan Agundi a matsayin ɗan majalisar tarayya ƙaramar hukumar Kumbotso. Wannan labari shi ma yana ta yawo a shafuka da jaridu daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ta leƙo ta koma kenan, bai kamata a masa haka ba. Ya kamata su ma a ce sun tabbatar da duk shaidu da takardu da komai da ake buƙata kafin ma su shiga takara, amma irin wannan ai ba daɗi. Wasu kuma suna cewa to gaskiya ya kamata jam'iyyar NNPP ta tashi tsaye tunda aka fara daga ƙasa, kada saman ma mu zo mu ga an samu tangarɗa. Allah ya samu dace. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku.
Sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na barku lafiya, wassalamu alaikum.